A darasinmu da ya gabata na nuna mana yadda ake solving quadratic equations ta hanyar completing the square. Yau kuma zan nuna mana yadda ake amfani da formula domin a yi solving quadratic equations. So ya formula take? Kamar yadda na gaya muku tun fari cewa general form na quadratic equation shine ax squared plus bx plus c equal to 0. Wannan shine general form. So wannan leading coefficient, wannan coefficient of x, wannan constant. So formula mu ita ce x equal to minus b plus or minus square root b squared minus 4 times a times c. Duka komai da komai divide by 2 times a. Wannan ita ce formula mu. So menene a, menene b, menene c a wannan quadratic equation da muke so mu yi solving, 2x squared minus 5x minus 3 equal to 0? A ita ce koyo shi tare da x squared, so a is 2. B is minus 5, ko? Then c is minus 3. Kowace number za a ɗauke ta tare da sign ɗin da ke tare da ita. Wannan ba 5 ce ba, so ya ka tambaye ka menene coefficient of x? Minus 5 ne, ba 5 ba. Constant is minus 3 by 3 ba. So x is equal to minus b. Menene b? B is minus 5. But ba ruwanka da kasancewar ta minus 5, wannan minus constant ne, yana nan ko da yaushe. Sai ka rubuta minus 5 din, b ɗinmu kuma minus 5 plus or minus the square root b squared. What is b? B is negative 5 squared minus ko 4 times a times c. 4 times a is 2, c is minus 3 kuma. Duka everything divide by 2 times a, which is 2. So bari mu fara simplifying abin da yake cikin nan. Amma ka san minus times minus zai bada plus, ko? So x za ta zama plus 5. Amma in plus 5 ta ba dole sai ka rubuta plus bayan ta ba. Plus or minus the square root. Negative 5 squared, kamar kana cewa negative 5 times negative 5, wanda zai ba mu 25. Minus da minus za su zama plus. 4 times 2, 8. Ko? 8 times 3, 24. Divide by 2 times 2, 4. Muna simplifying step by step. 25 plus 24 zai ba mu 49. Ana kuma san cewa square root of 49 is 9. Ko dai in ci gaba da rubuta, bari in ci gaba da rubuta. 5 plus or minus square root of 49 divide by 4. X equal to 5 plus or minus square root of 49, 70, duka divide by 4. So bari in zo nan in karkare. Saboda plus da minus za mu raba shi gida biyu. Ko dai mu ce x equal to 5 plus 7 divide by 4, ko kuma mu ce x equal to 5 minus 7 divide by 4, saboda akwai plus akwai minus. So bari mu fara da wannan. Menene 5 plus 7? 5 plus 7, 12 ne. Sannan idan ka raba 12 gida huɗu za ka samu 3. Kenan x ɗinmu is what? 3. Mun gama da wannan. Sai mu dawo nan. 5 minus 7. Idan ka cire bakwai cikin biyar, kasancewar bakwai ta fi girma kuma kana cire ta cikin biyar, za ka samu ansan ka ta zama minus, minus 2 kenan. Misali, kai ne ka ba da biyar, wurin karɓowa sai ka karɓo bakwai. Ka karɓo tare da ƙarin da za ka maida, dole sai ka maida biyu. Wannan shine minus. Minus 2. Minus 2 divided by 4. Amma da 2 da 4 suna da factor. Kana iya, saboda kana iya raba 2 gida biyu kuma kana iya raba 4 gida biyu. So abin da ka yi sama za ka yi ƙasa. Idan ka raba wannan gida biyu, ka raba wannan gida biyu. Sai kasance 2 divide by 2 zai ba mu menene? 1. But akwai minus tare da ita. 4 divide by 2 zai zama 2.
So kun ga muna da solutions guda biyu. Ko dai x ta kasance 3 ko kuma ta kasance minus 1 over 3. Haka ake amfani da quadratic formula. Wannan ita ce general formula ta solving quadratic equation. Kowane irin equation da ba, musamman wanda baka iya factoring, kawai kai amfani da formula kai solving ɗin shi. Wannan kenan.